Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan makaranta Africa Academy ƙarƙashin kulawar African TV 3 a wannan zama na 17 wanda muke magana akan aƙidar musulunci. Muna magana akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa, wanda shine kashi na ƙarshe a cikin tauhid, a kashe-kashen tauhidi ko rabe-rabensa, tauhidul asma'i was sifati. Muna magana akan alƙawa'id, wato ƙa'idodi akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa wanda malaman sunna suka tafi akai. A ƙa'idar da muka tsaya a kanta, ƙa'ida ta uku, za mu shiga ta huɗu. A gurguje ita ƙa'ida ta ukun don in tuna mana cewa babin sunayen siffofin Allah ya fi faɗi akan babin sunayen Allah, saboda duk suna na Allah za ka ciro sufa a ciki, amma cikin sufa ba a cire suna. Wannan yake nuna sufofin kenan za su yi yawa fiye da sunaye, tunda duk siffar da ta zo za ka tabbatar da ita wa Allah, sannan za ka ciro siffa a cikin suna. Amma siffa idan ta zo ba za ka ciro suna a cikinta ba. Don haka Ar-Rahman za ka shirya sifatun rahma a ciki. Al-Malik ko Al-Maliku za ka cire siffar Al-Mulku a ciki. Al-Qadiru za ka cire siffar Al-Qudratu a ciki. Al-Ghaniyu za ka cire siffar Al-Ghina a ciki. Amma Allah Maɗaukaki ya siffanta kansa da zuwa. Waja'a rabbuka yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idnihi. To kaga ba za ka cire siffar al'ati ko almaji'u daga cikin ja'a da kuma a ya'ti rabbuka ba. To wannan yake nuna babin siffofi ya fi faɗi kenan akan babin sunaye. Al'alimu yana nuna cewa yana da ilimi. Al-ghafuru yana nuna cewa yana da gafara. Al-hakimu yana nuna cewa yana da hikima. To duk wannan yana nuna cewa a cikin suna zaka ciro su. Ƙa'ida ta huɗu, sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da muka ce dukkansu masu kyau ne, amma ba a iyakance su a ce iyakacin su kaza ne. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ce inna lillahi 99 isman man ahsa dakhala aljanna, ba wai yana iyakace sunayen Allah ne cewa iya sunayen Allah 900 abin nan 99 ba ne. A'a, abin da ake nufi wannan wasu sunaye ne da aka ba su wata falala. Allah yana da wasu sunaye 99, ɗari ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye zai shiga aljanna. Wannan baya nuna kuma yana da wasu sunayen. Kamar dai ka ce mutum ne wane yana da miliyan 5 ta sayan gida, to wannan kuma baya nuna ba shi da wasu miliyoyin. Don haka kuskure ne fahimtar cewa sunayen Allah kaɗai 99 ne. Babu wanda ya san adadin sunayen Allah Maɗaukaki sai shi Allah shi kaɗai. Abin da yake nuna haka, addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani bawa da damuwa da baƙin ciki za su dame shi ya ce ya Allah ni bawanka ne, inni abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatik, ni bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka, jagoranci na yana hannunka, hukuncinka zartacce ne a kaina, hukuncinka adalci ne gare ni, ina roƙonka ya Allah Maɗaukaki da duk wani suna naka wanda ka ambaci kanka da shi, ko ka saukar da shi littafinka, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, ko ka keɓanta da shi a ilimin gaibinka a wajenka ba wanda ya sani sai kai.
Kaga wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna akwai ma sunayen da Allah yake banta da sanin su shi kaɗai, ba wanda ya san su shi. To kaga wannan yana nuna sunayen Allah babu wanda ya san adadin su sai Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙa'ida ta biyar, imani da sunayen Allah Maɗaukaki ya ƙunshi wasu abubuwa kamar haka. Na ɗaya, imani da tabbatar su ta fiskar da suka dace da Ubangiji. Na biyu, imani da abin da suka ƙunsa na siffa. Na uku, imani da abin da ya rataye da su na hukunci da abin da yake hukuntuwa. Misali akan wannan shine dukkan sunan da aka tabbatar wa Allah Maɗaukaki, to ka yadda asar ɗin, wato abin da wannan abin zai haifu a cikinsa, ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka ce Ar-Rahman ya ƙunshi Allah mai rahama ne, to kuma sai ka yarda cewa lallai Allah Maɗaukaki yana yin rahama wa bayi. Sunansa ne mai rahama, kuma yana da rahama, kuma yana rahama wa bayi. Kaga ka tabbatar wa Allah Maɗaukaki sunan, ka tabbatar da siffar da sunan ya ƙunsa, sannan ka tabbatar da aikin da Allah Maɗaukaki ke da wannan siffar. A ƙa'ida ta shida, ita magana a cikin siffofin Allah Maɗaukaki kamar magana ne a cikin zatin Allah. Ma'ana abin nufi nan, yadda zatin Allah Maɗaukaki baka san siffar yadda yake ba, to haka siffofin da Allah ya siffanta kansa da shi baka sani ba, domin ba abin da ka sani sai abin da Allah ya sanar da kai. In ya ce yana da siffa kaza, iya abin da yake ce yana da wannan siffar shikenan. Yaya siffar ta kake baka sani ba, kamar yadda baka san zatinsa ba. Shine ma'anan magana akan siffofin Allah kamar ma'ana akan zatinsa ne, kamar magana akan zatinsa ne. Kamar yadda zatin Allah Maɗaukaki ba daidai yake da zatin bayi ba, to haka siffofin Allah Maɗaukaki ba daidai suke da siffofin bayi ba. Shine abin da ake nufi da magana akan zatin Allah Maɗaukaki babi ɗaya ne da magana akan siffofin Allah Maɗaukaki. Wannan ƙa'ida ce mai girman gaske wanda duk sunayen Allah Maɗaukaki za ka tafi da su a kanta. Duk wanda ya ce maka ka masa bayanin yaya siffar Allah kaza take, sai ka ce yi min bayani yaya zatin sa yake. Ya ce ai ba a san yadda siffar zatin sa yake ba dan bai faɗa ba, sai aka ce to haka siffofin sa ma bai faɗa ba, ba za a sani ba, domin ba abin da bayi suke sani sai abin da Allah ya sanar da su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ka'ida ta bakwai, magana akan wasu daga cikin siffofin Allah kaman magana akan sauran siffofin ne. Duk wanda ya tabbatar da wata sifa ta Allah, to ya zama wajibi ya tabbatar da sauran ma. Ba zai yiwu ka tabbatar da wasu siffofi kuma ka kore wasu siffofin ba, a'a. Kamar yadda Asha'ira suka yi da Maturidiyya, dukkan siffar Allah Maɗaukaki babi ɗaya ne. In ka tabbatar wa Allah Maɗaukaki ji da gani, to kuma ka tabbatar masa abin sauran siffofin ma da ya tabbatar wa kansa. Ka tabbatar masa tausayi kamar yadda ka tabbatar masa da iko, ka tabbatar masa da haƙuri kamar yadda ka tabbatar masa da ji da gani, dan duk babin ɗaya ne. Yadda ya tabbata a Ƙur'ani da Sunna, haka wannan ya tabbata a Ƙur'ani da Sunna. Yaya aka ka tabbatar da wannan baka tabbatar da wancan ba? In ka ce wancan hankali ya tabbatar da su, to waɗannan ɗin ma in ka bi hanyar hankalin zaka tabbatar da su kamar yadda magabata suka yi. Da haka wanda yake tabbatar da rayuwa da ilimi da iko da ji da gani, to ya zama wajibi a kansa ya tabbatar da siffar so da yarda da fushi, waɗanda su ma sun tabbata cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba zai yiwu a ce ka raba su, ka ce waɗannan sun tabbata waɗannan kuma su tabbata ba, kamar yadda Mu'tazila, kamar yadda Al-Asha'ira da Maturidiyya suke yi. Sai su ce waɗancan sifatul aqaliyya ne, wai hankali ya tabbatar da su, waɗannan kuma ba aqaliyya ba ne. A'a, yadda hankali ya tabbatar da waɗancan, hanyar da ka bi ka tabbatar da waɗancan, in ka bi su ma za su tabbata. Magana akan sifofin Allah Maɗaukaki babi ɗaya ne. Ga wasu ƙa'idodi ko wasu misalai waɗanda za a tabbatar da sunayen Allah Maɗaukaki da siffofinsa kamar yadda Alƙur'ani da Sunna suka aikata. Misali, siffan Alhayyu da Alƙayyum. Waɗannan sunaye guda biyu sun tabbata Alƙur'ani da Sunna.
Kamar yadda Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Haka zo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin al-Imam al-Hakim, ingantaccen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza amsayta, in kin waye gari ki ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Daga al-hayyu da al-qayyum sun tabbata. Haka nan al-hamidu, Allah madaukake ya ce wa alamu anna Allah ghaniyyun hamidun. Haka ya zo a cikin sunna, innaka hamidun majid a cikin salatin Ibrahimiyya. Ar-rahmanur rahim ya zo a cikin suratul Fatiha. Haka nan kuma lokacin da manzo Allah zai rubuta sulhu da Qurayshawa ya rubuta, ya umarni a rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Haka nan alhalimu innahu kana haliman ghafura. Haka ya zo cikin sunna la ilaha illallah al-azim al-halim. Haka za ka yi ta gani waɗannan sunaye duka sun zo a cikin Alkur'ani kuma sun zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Suna da yawa, ba zai yi a ce kowanne sai mun yi magana a kansa ba. Waɗannan siffofi sun haɗa da siffofi na zati da siffofi na ayyuka, domin siffofi suna kasuwa kashi-kashi, siffofin Allah Maɗaukaki tare da kula da ɓangarori. Na farko, siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala suna tabbata ta hanyar kula da tabbatar su ko kore su. Wato ana kasa su zuwa ga kashi biyu, waɗanda suka tabbata da kuma wanda aka kore su. Sifatun thubutiyya, wanda Allah ya tabbatar wa kansa, su waɗannan ana tabbatarwa Allah Maɗaukaki ne kamar yadda ya tabbatar. Akwai kuma sifatun salbiyya, wanda Allah Maɗaukaki kore wa kansa, to ana kore masa ne, kamar zalunci, kamar barci, kamar gajiya. Allah Maɗaukaki ya kore wa kansa, to sai a kore masa. Sannan suna kasuwa kashi biyu ta hanyar akwai siffofi waɗanda ake ce musu sifatun khabariyya, waɗanda Allah Maɗaukaki ne kawai ya ba da labarinsu, ba za ka iya saninsu ba, ba za ka iya fahimtar komai a kansu ba. Don haka sai ka tabbatar wa Allah Maɗaukaki kamar yadda suka zo. Ba ka da hanyar tabbatar da su sai kawai ta hanyar ji da dalilin da ya zo cikin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamai suna ce da sifat sam'iyya au naqaliyya, kamar siffar a farin ciki, lallahu yafrahu bi tawbati abdihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana farin ciki da tubar bawa, kamar siffar dariya, kamar siffar daidaituwar Allah Maɗaukaki akan al'arshi, kamar siffar saukar Allah Maɗaukaki a zuwa saman duniya kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Waɗannan siffofin ba ka da wata hanya da zaka tabbatar da su sai zuwan su cikin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai sifat sam'iyya aqaliyya. Waɗannan irin siffofin su ne wanda sun zo cikin Alkur'ani ko sunna, kuma a hankalce ma za ka iya tabbatar da su. Ma'ana ba zai yiwu a hankalce ma ka kore su wa Allah Maɗaukaki ba, kamar rayuwa, kamar ilimi, kamar iko. Ba zai yiwu ka ce Allah ne ubangijin bayi, mahaliccin bayi, kuma bayi rayuwa, bayi da ilimi, bayi da iko ba. Ba zai yiwu ba. Waɗannan a hankalce ma za ka tabbatar da su. To waɗannan ana ce da su sifat sam'iyya aqaliyya. Sannan a dangane da ratayuwarsu, su ma ana sake ana rarraba su zuwa kashi biyu har zuwa kashi uku. Akwai sifatu zatiyya, akwai sifatu fi'iliyya. Ma'ana sifofi waɗanda suke na zatin Allah Maɗaukaki, su ba sa rabuwa kowane lokaci, Allah Maɗaukaki baya rabuwa da su, kamar rayuwa, kamar ilimi, kamar ji, kamar gani, kamar iko. Waɗannan ana ce da ita sifat az-zatiyya, wato sifatu lazima wanda Allah baya rabuwa da su. Akwai sifat fi'iliyya, wato sifa ce ta aiki, aiki ne Allah Maɗaukakin ya ga dama ya kayansa lokacin da ya ga dama, kamar magana, kamar sauka misali, kamar daidaituwansa akan al'arshi lokacin da ya ga dama ya daidaita, domin Allah Maɗaukaki ya ce ya daidaita akan al'arshi ne bayan halittarta, bayan halittar sama da ƙasa. Khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al'arshi. Ya halicci sama da ƙasa sannan ya daidaita akan al'arshi. Ashe akwai lokacin da wato ya daidaita akan al'arshin kenan. To waɗannan siffofi ana ce da su sifa ce ta aiki, kamar dariya, kamar farin ciki, kamar fushi. Duk waɗannan sun zo a cikin nassin hadisai da ayoyin Alkur'ani.
Wa'annan ana ce da su as-sifat fi'iliyya. To akwai siffar da ake cewa ita wannan siffar, siffofin da ake cewa su sun haɗa ɓangare guda biyu. Su zatiyya ne fi'iliyya. Sifa ne na zati in an kalle su ta wani ɓangare, sannan sifa ne kuma ta fi'ili idan an kalle su ta wani ɓangare. Ta ina ne suke zama sifa na zati? Suna zama sifa na zati ne kasancewan Allah Maɗaukaki kowane lokaci yana wato in an duba asalin sifar sai ta zama ta zati ne, amma in an duba yadda Allah Maɗaukaki yake yin ta kuma sai ya zama aiki ne. Ma'ana kowane lokaci Allah in ya ga dama zai yi magana. A kowane lokaci Allah mai magana ne, amma ba koyaushe kuma yake magana ba, sai ya ga dama ya magana. In an kula da sifar ta asali, kasancewan Allah Maɗaukaki baya zama marar magana, koyaushe mai magana ne shi, amma kuma sai lokacin da ya ga dama yake yin maganar. To wannan sai ta zama sifa ce zatiyya bi itibarin wa sifa ce fi'iliya bi itibarin akhar. Har yanzu akwai ƙawa'i waɗanda malamai suke faɗa dangane da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke cewa alƙa'ida fi ta'amuli ma'a kayfiyyati sifati thabita lillahi ta'ala fil kitabi was sunnah. Na farko, wajibi ne mu fahimta siffofin Allah Maɗaukaki. Mun faɗa tun a baya, wajibi ne duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa mu tabbatar masa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ba tare da faɗan yanayi ba. Domin Allah Maɗaukaki ya faɗa mana siffofin, bai faɗa mana yanayin da suke ba. Don haka ba za mu faɗa abin da Allah bai faɗa mana ba, domin magana ce a cikin al'amarin Allah cikin abin da ba mu da ilimi a kansa. Al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, akan irin wannan ne wani mutum ya zo tambaye shi, ya ce mun ji Allah Maɗaukaki ya ce Ar-Rahmanu alal arshi istawa, to wai yaya istiwa'in yake? Al-Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhul. Istiwa'i sanannen abu ne a kalmar Larabci, amma yaya abin yake, yaya daidaiton Allah yake, yace wannan abu ne ba a sani ba, amma imani da shi wajibi ne. Tambaya akan sa ma yace biɗa ne. A mazhabin magabata suna tabbatar da lafazi, su tabbatar da ma'ana. Ana samun wasu da suke danganta wa magabata, suna cewa wai magabata na ƙwarai suna tabbatar wa Allah lafazin ne, amma ma'anar ba sa tabbatar da ita. Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da yake magabata aka sani da shi shine tabbatar wa Allah Maɗaukaki abin da ya tabbatar wa kansa, tare da tabbatar da ma'anar da ta ƙunsa, amma tare da korewa kamanceceniyar wannan siffar da siffar bayi. Ya gabata mun faɗi cewa dukkan siffofin da Allah Maɗaukaki bai tabbatar wa kansa ba, manzo Allah bai tabbatar wa Allah ba, sannan dukkan siffofin da Allah Maɗaukaki bai kore wa kansa ba, manzon Allah bai kore wa Ubangiji ba, to ahlus sunna wal jama'a a lokacin ba sa tabbatarwa, ba sa korewa, amma sukan nemi tafsiri. Sai ce in ka ce, in ka kore siffa ko ka tambaya shin Allah ya sabantu da siffa kaza, suka ga babu ita a cikin Alkur'ani, Qur'ani bai tabbatar ita, sunna ba tabbatar ba, kuma babu kore ta, sai su ce me kake nufi da ita? Idan sun ji abin da Alkur'ani ya tabbatar ne aka canza masa suna, sai su tabbatar da shi. Idan sun ji abin da hadisi ya tabbatar ne aka canza masa suna, sai su tabbatar da shi. In sun ji abin da Alkur'ani ya kore ne aka canza masa suna, sai su kore shi. In sun ji abin da sunna ne ta kore aka canza masa suna, sai su kore shi. Amma in ba haka ba, ba sa tabbatarwa, ba sa kuma korewa. Imani da sunayen Allah Maɗaukaki da siffofin Allah Maɗaukaki yana da matuƙar amfani mai yawa ga mai imani. Na farko, yana sa mutum son Allah Maɗaukaki da girmama shi. Saboda in ka ji siffofin Allah duka kyawawa ne, kammalallu, cikakku, wannan zai sa ka ƙara jin tsoron Allah subhanahu, ka ƙara son Allah. Sannan yana ƙara maka imani, sannan yana sa ka ji tsoron Allah Maɗaukaki. In ka ji siffofinsa waɗanda suke wato abin tsoro ga waɗanda suka saba masa, zai sa ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ji siffofinsa kuma na tausayi da rangwame, wannan zai sa ka rinka ƙauna da kyakkyawan fata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sanin sunayen Allah Maɗaukaki da siffofinsa hanya ce ta sanin Allah Maɗaukaki, domin wanda ya san sunayen Allah, ya san siffofin Allah Maɗaukaki, to ta haka ne zai san Allah Maɗaukaki.
Haka nan yana daga cikin abin da mutum zai samu, tsarkaka zuciya da tabbatar zuciya akan bautawa Allah Maɗaukaki, saboda sanin siffofinsa na kamala zai sa ka gane cewa abin wanda kake bauta masa nan cikakke ne, ba shi da tawaya ta ko'ina, babu gazawa ta ko'ina tare da shi. Wannan zai sa ka rinka jin nutsuwa da tsarkin zuciya cikin abin da kake bautawa, saɓanin wanda yake bautawa wani Allah Maɗaukaki, idan ya ji wasu siffofi na tawaya ko ya ga wasu siffofi na tawaya dangane da shi, shi kansa zai gaji gazawa akan abin da yake yi. Kamar yadda muka ba da misalin wani profesa wanda ya zo ya gama karantarwa a aji, ɗalibi kuma yake tambayansa. Lokacin da ya zo zai tambaye shi, sai ya ji warin fitsari a jikinsa, ya ce, "Gafarta malam, yaya na ji wannan wari a jikinka haka?" Mai bautar saniya ne. Sai ya ce ai ubangijinsa ne, wato saniya ne ta yi masa fitsari a jikinsa. Kaga lokacin da zai faɗa ma ya ce ubangijinsa ne fitsari, akwai nuna gajiyawa. Amma mai bautar Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya san siffofin Allah da kamala a ciki, zai ji cewa lallai wanda yake bauta ya isa a bauta masa, ya cancanci a bauta masa. Yana daga cikin abin da mutum zai samu zai sanya masa barin saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala, domin in ya ji siffofin Allah Maɗaukaki zai ga cewa lallai mai irin wannan siffofi bai kamata in saba masa ba. Lallai sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa buɗi ne da suke buɗe zuciyar mutum ya zama mai ikhlasi, ya zama da cewa tauhidinsa ya cika. Yana daga cikin abin da la'alla lokaci zai ba mu dama mu ɗan taɓa irin asar da fa'idodi da ake samu a aikace dangane da sunayen Allah Maɗaukaki da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, Allah Maɗaukaki yana da siffar al'ilmu da al-qudra wanda suka zo cikin faɗin Allah Maɗaukaki, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. A ƙarshen wannan ayar Allah Maɗaukaki ya ce dan kusan Allah mai iko ne akan komai, kuma Allah Maɗaukaki yana da cikakken ilimin da yake kewaye da komai da komai. A cikin wannan ayar akwai tabbatar da siffar ilimi wa Allah, sannan kuma akwai tabbatar da wato siffar iko wa Allah Maɗaukaki. Wannan zai sa maka wato ka rinƙa jin cewa lalle ya kamata ka kiyaye dokar Allah duk inda kake, saboda sanin Allah Maɗaukaki cikakke ne ga bayinsa. Duk inda ka shiga, ko ka ɓuya ko ka shiga wani irin lungu ne, Allah Maɗaukaki yana ganin ka, yana jin ka, yana da iko a kanka. To wannan zai sa maka ka rinƙa jin cewa ya kamata ka kiyaye dokar Allah duk inda kake, a bayyane ko a ɓoye. Haka nan muka ɗauki sifa ar-rizq wal quwwa, arziki da kuma ƙarfi da Allah ya haɗa a cikin faɗinsa, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Lalle Allah Maɗaukaki shine mai arzutawa, ma'abucin ƙarfi. An tabbatar da cewa Allah Maɗaukaki shine mai arzutawa. Siffar arzutawa ta fito a cikin wannan ayar. Sannan almatin, wato a ismul matin da sifatul quwwa duk suna nuna cewa ƙarfi ne. Idan mutum ya san wannan, to zuciyarsa za ta dace da ubangijinsa cikin al'amarin arziki. In ya tashi neman arziki ba zai nema abun kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a lokacin da yi imani, dukkan wani irin ƙarfi bata isa ta fuskanci ƙarfin Allah ba. Don haka abin da Allah ya bashi ya san ba wanda ya sai hana shi. Da haka wannan zai tattara masa ya zama na cewa a idan yana neman wani ƙarfi ko yana neman wani arziki, a gun Allah subhanahu wa ta'ala zai nema. Haka in ka dinga bin siffofin Allah Maɗaukaki, za ka yi ta kwatance, za ka yi ta nemowa irin waɗannan siffofin, musamman waɗanda Allah Maɗaukaki ke gwamawa tsakanin siffa kaza da siffa kaza, sai ka ga cewa akwai tasiri mai yawa da ake nufi wajen haɗa waɗannan siffofin a lokaci guda ɗaya. Duk siffar da kaga Allah Maɗaukaki ya haɗa wannan siffar da siffar, ba akwai hikimar da ya sa Allah Maɗaukaki ya haɗa wannan siffar da wannan siffar, bai haɗa waccan da waccan ba. Duk inda ya haɗa wannan da wannan akwai hikima, wato wata ƙarfin ma'ana ake so a fitar da shi. Wannan shine ƙarshen darasinmu na 17, kuma cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala a taƙaice Mun kai zuwa ga ƙarshen wannan karatu a taƙaice, wanda Allah subhanahu wa ta'ala nufi shi da bin wato littafi zai iya samun fa'idodi da yawa waɗanda lokaci bai ba mu dama mun faɗe su ba. La'alla dai mun yi ishara ne zuwa gare su, zai samu faɗin ma'anar kuma cikin abin da yake hannunsa na littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyau da siffofinsa maɗaukaka, Allah Maɗaukaki ya arzuta mu da ƙudurta ingantacciyar aƙida, kuma Allah Maɗaukaki ya raya mu akan ingantacciyar aƙida, aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, riƙo da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai. Ubangiji ta'ala ya kautar da mu daga karkacewa daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai. Ina roƙon Allah Maɗaukaki ya saka kowa da alkhairi, duk wanda yake da hannu wajen yiwuwar wannan karatu da kowace irin gudunmawa ce, ko mun ƙanƙantanta ko mun girmanta, Allah Maɗaukaki ya saka masa da alkhairi. Allah ya sanya mu cikin bayinsa na gari waɗanda suke yin aiki dan shi. Allah Maɗaukaki ba mu lada cikin dukkan ayyukanmu. Allah Maɗaukaki ya sa ayyukanmu su zama dan shi muka yi a bayyane ko a ɓoye. Ubangiji ta'ala ya rabautar da mu da aljannar firdausi. Da wannan yake cewa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Godiya mai yawa ga wannan gidan talabijin na African TV da suka gudanar da wannan abu, suka bani wannan dama wajen gabatar da wannan karatu. Allah Maɗaukaki ya saka musu da alkhairi. Allah ya bunƙasa wannan tasha, ya yi mata albarka, ya yi wa ma'aikatanta albarka. Duk wanda yake ƙarƙashin wannan tasha yake wani gudunmawa, ina roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya gudunmawarsa a cikin mizanin na ayyukan lada. Allah Maɗaukaki ya yi albarka, ya haɓaka wannan tasha duk inda ba a zaton ta kai ma Allah Maɗaukaki ya kai ta. Allah ya sa ta cigaba da amfanin al'ummar musulmai a duniya baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hey, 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 hey.